Shine ma dalilin da yasa ba na zuwa. Sai aka ce masa, to amma an ce wa gwamna kana fitowa ka zauna a ƙofar gida, wanda wannan fitowar da kake ka zauna a ƙofar gida ya tabbatar masa da cewa kamar dai lafiyar ka kalau, saboda haka akwai buƙatar ka je ka tabbatar masa shin da gaske ba ka da lafiya. Sai Hani ya ce to mu je. Shi kenan sai ya tashi suka tafi. Aka je, ko da aka je suka shiga, sai Ubaidullah ya yi interrogating ɗin Hani, ya tsare shi, ya ce masa, ba mu labari, mun ji labari an ce Muslim yana gidanku. Sai Hani ya ce, a'a, ni baya gidana, ban ma san da wannan labari ba, ni yanzu ma na fara ji daga wajen wa ya gaya maka? Ce a lalle labari ya sami. Suka yi ta jayayya, shi ya ce yana da shi, kuma ya ce baya. Sai Ubaidullah ya gyara murya, sai ya kira Ma'akal ya ce zo. Sai ga Ma'akal ya fito, sai Ubaidullah bin Ziyad sai ya ce wa Hani, kalli wannan, ka san shi? Hani ya ɗaga ido ya gai, sai ya ce, sai sun kuyar da ya san ya ta yawwa asiri ya to sai shi shi ne fa. Daga nan sai Ubaidullah ya tsare Hani bin Urwa a fada. To shi kuma Muslim da ya ji labarin cewa an tsare Hani, sai ga cewa to akwai matsala, saboda haka bai kamata a ƙyale Hani su je su kashe shi a gidan Ubaidullahi ba. Da haka Muslim bin Aqil sai ya fito daga gida, ya zo don masallacin Kufa. Lallai ya kamata a je a kwato Hani daga hannun Ubaidullahi. Nan da nan mutane suka dinga taruwa. Labari ya iske Ubaidullah. Ubaidullah ya shiga cikin firgici da razani, shi ma ya shige can ƙuryar ɗaki ya ɓuya, yana ta ya za a yi, ya za a yi. To sai amfani da wani da ake kiransa Kafir bin Shihab, sai amfani da shi ya turo shi ya shigo cikin gari ya raunata mutane, ma'ana ya yaɗa musu labarai wanda zai raunana gwiwar mutane. Ba ku misali, lokacin da aka yi inhisarin Gyalle su a rana ta ƙarshe, ai kun ga ana ta ɗauki ba da irin nan, mutanen nan suna ta harbe harbe. A ƙarshe me suka yi? Sai suka yaɗa cewa ai an kashe malam. Faɗin jin haka sai sa gwiwan wasu 'yan uwa, yawa afuwan kai, an fitar da malam. Jin haka sai sa gwiwan wasu 'yan uwa sai ta yi sanyi. Alhamdulillah, tunda yanzu malam ya fita, to shi kenan. Sai suka yi amfani da wannan dama. Saboda haka su ma sai suka yi amfani da wannan system ɗin. Shi wannan Kasir bin Shihab ya shigo gari yana ta wasu kuma waɗanda ba za a tsoratar da su ba, su kuma aka rinka musu insani, ana siye su da ɗan dinarori. Mutane suka fara samun rauni. To su kuma ƙabilan Hani, kamar yadda a baya na gaya muku cewa ita ce mafi girman ƙabila a Kufa, sannan mafi ƙarfi, mafi tasiri. To su ma sun yi gungu sun fito, wanda su sun je har fada suna neman lalle a fito musu da ɗan uwansu Hani bin Urwa. To a nan ma shi Ubaidullah sai amfani da Shuraihul Qadi a matsayinsa na babban mutum a gari kuma abin girmamawa, sai ya zo ya yi magana da yawun Hani cewa a Hani ya ce ba wani abin da ke faruwa da shi, saboda haka mutane duk su tafi, kar su samu damuwa, ba komai, ba abin da yake faruwa. Wannan sai ya raunana ƙabilan ainihin Hani, ƙabilan Mudhij. Saboda haka su ma sai suka ji cewa to tunda dai Hani lafiyar salau, yanzu ba abin da ya same shi, to bari su koma. Sai suka koma, suka mai da kwarinsu cikin baka.
To wannan sai ya ƙara raunin su, sai suke ganin cewa, ah, to ga 'yan ƙabilar sama sun ja da baya, to kuma mu menene ma namu? Saboda haka mutane nan da nan sai rauni ya kama su.